Wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live on Qibla FM. Alhamdulillah, duk inda kuke saurara ma wannan lokaci, muna hope dukanku kuna having a good day. Akwai dan wana kuma Brother Ibrahim yana tare da mu a wannan lokaci. Shi kuma muna mishi sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu ma muna lafiya, Brother Ibrahim. Ya haƙuri kuma da wannan babban rashi na tsohon shugabar ƙasar Najeriya, wato President Muhammadu Buhari. Ina fata ana manage yadda ya kamata.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Brother Fuad, haƙuri ana kai. Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya karɓi kurakuransa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Brother Ibrahim, wato in ya zo wurin siyasa da shi da President Muhammadu Buhari, she mu ce sukan samu lokacin da ba su da fahimta iri ɗaya wani lokaci. Amma da aka yi wannan rasuwa, kana cikin wa'inda yake na lura abin ya taba ku sosai, ya dame ka, kuma ka feel wannan abin da ke ya faru nan. Menene ya sa ka ajiye sha'anin siyasan nan ɓangare, ka samu ka ji abin jikinka kuma ka tausaya ma wannan abin da yake ya faru? Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba.
To, Brother Fuad, shi wato mutuwa, Bahaushe yana cewa wai ƙarshen gaba. Duk abin da kuke tare na saɓani da mutum, idan har ya mutu, to kaga dama kana yi da shi ne, to yanzu baya wannan duniya ɗin, to za ka ajiye dukkan wato makamanka da ko kuma disagree da kuka yi tare da shi, sai ya zamto wato an rufe wannan chapter ɗin, domin ko da ka ci gaba ma, to kaga baya wannan duniya ɗin. To shi yasa kaga wanda ya mutu sai a ce wato Allah ya ji kanshi, kuma wato Allah Ubangiji ya sa wato ya haɗu da rahama na Ubangiji, sai kuma ka bar duk wani abubuwa ka ja layi. Amma ba wai shi dai sa wannan disagree naku da kuka yi da shi na baya, ko kuma a da abin da kuka yi ya zamto a'a ko baka kan daidai ko wani abu, a'a, inda dai mutuwa ya zo ya raba, to sai a ja layi kawai, ya zamto kuma ya wuce.
Masha Allah, ta wannan wato tunani na mutanen kirki kenan. Allah ya sa waɗanda kuma ba su fahimci haka ba kuma su kuma su gane. Amin. Shi na dan da muke yi. Yanzu mu zo kan mu, wato wannan shirinmu na me ke faruwa a duniya, inda muna tattaba topics daban-daban across the globe. A cikin ƙasar Nigeria, na ce akwai wasu development da yake yana fitowa bayan wannan rasuwan da aka yi ma wannan bawan Allah mai suna Muhammadu Buhari. Akwai wani malamin da kan shi Asadus Sunnah, wato Malam Yusuf Musa na ce sunan shi kenan. Ya yi wani magana, magana ya shiga hannunka, kuma wasu ransu ya bata wani irin magana kenan, wasu kuma wai maganan kuskure ne, kai kuma magana ya shige maka duhu, kana gan kaman kai a Ubangiji ba zai yi wannan abin ba. Amma ina so a ko kuwa ba ka ce ba zai yi ba, ba kana gan kaman a cikin adalcin shi ba zai yarda da irin wannan abu haka ba. Ina son ka ba mu in summary me shi wannan malamin ya fada da wasu mutane suke tututuma suka ce wai yayi babban kuskure. Brother Ibrahim, bismillah.
To, Brother Fuad, shi abin da shi wannan malam Sheikh Musa Yusuf Asadu ya faɗa a cikin karatunsa shine game da wato hakkin mutum da kuma wato Ubangiji, abin da Allah Subhanahu wataala zai iya yi na game da laifi ko kuma mu ce haƙƙi. Misali, bawa idan don wannan rasuwa na shi tsohon shugaban ƙasa, akwai mutane da yawa wanda suke ganin cewa bai kyauta musu ba, ko kuma akwai saɓani a tsakaninsu, wanda suke cewa su ba su yafe masa ba. To shine shi Aisha Kasadu ya fito yake nuni da cewa ai Allah Subhanahu wataala zai iya yafe hakkin wani ko da wato wani bai yafe ba, dubi da cewa haƙƙi mutum na iya yafe haƙƙinsa.
Mutum ɗan adam tsakanin mutane kenan sukan iya yafe wa juna, to ina ga Allah? To har yake misalin cewa har ya kawo wani karin magana na Hausa inda yake cewa wai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. To dukkan 'yan adam ɗin ai Allah ne ya yi su, tunda ɗan adam zai iya yafe haƙƙin wani, to ina ga shi kuma wanda ya yi 'yan adam ɗin gaba ɗaya. To dai shine wannan magana ɗin ya ɗan tada hazo, kuma wasu suna ganin cewa gaskiya haƙƙin mutum kan akan bawa, to he dai in ya yafe ko kuma 'yan uwan wannan mutumi ɗin wanda ake ganin su suka yafe, to shine kawai mutum zai iya zama baya da wannan haƙƙi a kansa. Wanda ni ma ina tare da ra'ayin masu faɗan cewa waya wato mutum in dai yana da haƙƙi a kansa, to gaskiya sai dai shine idan har ya yafe wato mutum, to shine zai tafi a wato dubi da karatuttukan maluma da muke ji a game da wato haƙƙi ko akan karkace haƙƙin mutum ko kuma kar ka cutar da mutum ba tare da in ya yafe ma ba.
Wato waɗanda kuke sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Wannan na ji maganan da ka faɗi kuma na fahimci pointinka. Amma ni pointin da shi malamin Malam Yusuf ya yi yana make sense, kuma ina tare da wannan fahimta kuma 100%. Ka gane ko? Ba wani 50% ba, 100%. Maganan da ya faɗi nan gaskiya ne. Kuma maganan nan kuma hankali na ɗauka. Wanda kuma in ya ce ba haka ba ya kamata mu shi zo ƙarfafa muna maganan nan yadda za mu sauke abin da muka fahimce cikin maganan nan. Simple put. Kaga wannan duka ya taso bayan mutuwan tsohon shugaban kasa. Ka gane ko? Shi ya kawo wannan cece kuce. Sai wasu suka ce ba su yafewa, sun sai gaban Allah da shi. To waɗanda suka ce ba su yafewan sun sai gaban Allah da shi, menene aimunsu? Me kake gan suke fata su achieve? Shine me? Suna fata rashin yafewansu ya hana wato Baba Buhari shiga aljanna. Shine bottom line. Fatan su kenan. Ka gane ko? Domin su suka ce ya zalunce su. Saboda wannan zalunci suka ce ba za su mishi addu'a Allah ya mishi rahama ba. Kuma fatan su ne Allah ya saya shi su da shi ya kan wannan abin da suke gan zalunci ya hana shi shiga aljanna. Shine bottom line, ko ba shine fatan su ba?
To, ni dai Brother Fuad, ka san haƙƙi ai kala-kala ne.
A'a, na ce wannan magana da na yin ga, ka yarda kamar shine fatan su, ba su so Allah ya yi ma President Muhammadu Buhari rahama, kuma suna son ya kama shi da wannan haƙƙi na ya hana shi aljanna. Ka yarda ko ba ka yarda kamar shine goals su ba?
A'a, Brother Fuad, ban yadda ba, dan ni bana daga cikin waɗannan mutane, ban san menene fatan su ba.
A'a, kan mu yi wani kame kame na Brother Ibrahim, mutum da ya rasu, she wani ya ce Allah ya mishi rahama, ka ce ma wani kuma ya yi addu'a da ya ce shi bai yi, bai ce Allah ya mishi rahama. Allah ya wasu ma suka ce Allah ya kara mishi nauyin kasa, Allah ya yi kaza. Wannan mutane ne nake ce kaman ka yarda kaman fatan su ne kada Allah ya sa President Buhari aljanna, ka ce ba ka gane niyyarsu. Ga abu karara.
Na barin gane ba. A'a. Ba dalilin da yasa na ce ba zan gane ai Brother Fuad in ce mutum ba zai shiga aljanna ba. Ai ka san kowa da niyyarsa, Brother Fuad. In ka ga in na faɗa haka kamar na ci musu albasa kuma ba za su ji daɗi ba.
A'a, yanzu ba ina sai sa baka da wato baka ka gaya mini baka No, wannan bari mu bar wannan maganar na, amma maganar nan da ya fito karara, wanda ya ce ba zai yi ma mamata addu'a ko mamaci addu'a Allah ya bashi aljanna ba, sai ka ce kaman ba fatan mai shi ne, yana fatan mai shi shiga wuta, wai ka baka san kaman niyyar mai shi kenan ba.
tabbaci. A'a, bana da tabbacin
Ga abu kuma karara.
Brother Fuad, a'a, Brother Fuad, in ka tuna fa su fa ba wai magana alji, su fa suka ce da su tsaya ba za su yafe ba da a musu shari'a.
A'a, Brother Ibrahim, Waɗanda suka ce Allah ya kara ma mutum nauyin kasa, sai ka ce baka san kaman mai shi fatan shi ne mai shi ya shiga wuta ba.
Abu biyu ne fa.
Brother Ibrahim.
To ai, Brother Fuad, ni ban yi tsammani akwai wani musulmi wanda zai yi fata wa ɗan uwansa ya shiga wuta ba ai.
A'a, no, Wannan dai gaske ka ba mutane mamaki. Ga abin nan karara, wanda ya maka wannan fata, to ba shakka abin da yake fata ne Allah ya sa ka wuta, kada Allah ya baka aljanna. Wanda kuma ya ce yana fata Allah ya kama ka kiyoma, To me shi kuma yana fata kaka shiga aljanna ne, karara ne, domin in Allah ya kama ka kiyaman nan ba ka ba aljanna. To mu ci gaba kan maganar Malam Yusuf da yi faɗin nan. Yanzu zai muku bulala da kyau, yanzu zai muku bulala, domin kai yanzu na gan kaman na maka wani sassauci, shi na gan kaman kana so ka miko wuya too much, shi yasa yanzu ga kamata in wuyan nan mu yi mishi haski kadan. Ka gane ku? Mu yi mishi haski kadan.
Na'am.
Abin da ke cikin ne da Malam Yusuf ya ce Ubangiji zai yafe ma wanda kake gaya maka laifi ba da izininka ba, wannan maganan gaskiya ne. Abin da ya sa zama gaskiya ne, kai da mai shin duka na wane ne? Na Allah ne, kamar yadda ya bari aka sani, kuma gaskiya ne. Kai da mai shin duka na Allah ne. Kafin mu kai in kai ku nisa, mu zo cikin gida. Brother Ibrahim, kana nan cikin gida da kai da kanninka da yayaninka. She cikin yaya kannin wani ya yi maka laifi. Da wani maka laifin, she ka ce kana jiran babanka ya zo ka gaya mishi. Da babanka ya zo, she ka koro mishi. Yanzu cikin gidan kunnan wake da iko kan kowa cikin gidan?
Baba.
Baba. To da ka gama baban, she baban ya duba bin nan, ya ce a bar maganan nan, kowa a forget. Babanka na zalimi ne?
Ba zalimi ba ne.
To amma kaga ai wani ya maka laifi, amma shi da ya zo da yake yana da ikon kai kanka da kanninka da yaninka duka, she ce maganan nan case close. To in dai babanka ma yana da wannan iko ya a yi maka laifi cikin gidanka, shi ya zo da ikon da yake da shi kan kai kowa da kowa ya mai da shi foolish case, kuma abin kuma ya gama. Ubangiji Allah Azza wa Jal shi za a kawo case wurin shi, she shi ya ce case close, she wani ya zo maka kan Facebook ya ce Ubangiji ba zai yi wannan ba, Ubangiji bai yin kaza, alhali shi ya fi ƙarfin babanninmu, uwayenmu. Uwayenmu suna da wannan iko, she shi bai yi wannan. Na ce muka magana point number one kenan da ya gwada ka Ubangiji ya yi wannan abin nan, kuma kiyoma ya yi fiye da yadda mutane suka samani. Banda wannan, kafin ma a kai kiyoma, kafin a kai kiyoma ma Azza wa Jal ya yi. Duk wanda ka ce ba ka yarda da maganar Malam Yusuf nan ba, to zan koma da hankalinka shan kan shanin sahabbai. Sahabbai da suka zo kafin su musulunta, in ka tuna, da yawa sun zalunci kafin su zama musulmai, da yawa. Ubangiji ya ce kamar Ubangiji ya ce in ka kashe mutum ya kashe ka, bi ma'ana ya kona ka wuta in ka kashe dan adam. Yanzu ga hadisi ya nuna Sayyidina Umar ya ta zamanin jahiliya ya taba yin wani abu da yake bai dace ba. Sayyidina wato kaza sun yi wasu abubuwan da bai dace ba da sauransu, wanda yake sun zalunce junansu lokacin jahiliyan nan. Amma she Ubangijin guda-gudan kuma ya gama manzo Allah ka gaya musu ya kyautata musu aljanna. To yanzu wannan mutanen da suke gan kamar su Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da sauransu sun zalunce su nan, in sun kai ce za su je su gadama da Allah ne. Don nan fa manzo Allah ya ce Allah ya ce ya ba su aljanna, kuma kafin nan su zo su zama musulman nan sun yi zalin, suna da wato wani zaluncin da suka yi tsakanin su da wasu 'ya'yan Adam. Amma duk da wannan Azza wa Jal she ya ce ya ba su aljanna. To yanzu ga annan ma Allah ya gwada muku aya kaman kaka samani kaman kai da wani ya maka laifi shi yasa kai ke da shafin shiga aljannan shi. A'a, anu Allah yake, kamar yadda Allah ya getare kowa ya ba Abubakar da su Umar da su Ali da su Osman aljanna, duk da cewa kamar wani ya zo ce sun taba mishi wani abu, amma she ba su aljanna. Haka kai kuma in wani ya maka laifi kana taurin kai, kai baka yafewa, kai dai kaza ne, kai dai kaza ne, she ka zo kana gan kamar makullin shiga aljannan mai shi yana hannunka. To ina ga maka maganan da shi Malam Yusuf faɗi na shine wannan iko Ubangiji yana da shi, in ya yafe ma mutum kuma kana kai kiyoma ya ce maka kesin ya yi shi shara. Yanzu me zaka faɗi? Zaka ci Allah ba adili ba ne? Nan faɗin wannan da tunanin wannan ma da kanshi kuskure ne. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, na ji ka yi maganganu da yawa, amma ban ji ka jawo aya ko hadisi ko guda ɗaya ba. Tunda dai wannan magana na addini ake bugawa a kai, ba wai ana magana ne kawai na a duniyance ko wasu kamar littattafai maluma ba. Magana ne ake na lahira, ko magana ne ake na haƙƙi wanda Allah ya ce shi ya halicci mutane, ya haramta wa kansa zalunci, kuma ku kanku 'yan adam kar ku yi zalunci. To bari mu je akan, ba ma dai wani point ina so making akan shi point ko Buhari ba, general kawai shi generally zalunci a duniyanci idan ya kasance wato ka zalunci mutum, dan akwai hadisi wanda Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, duk wanda ya kashe rai ranar alkiyama wanda aka kashe nan zai zo da kai ya ce, ya Allah, wannan ka tambayi wannan ya kashe ni menene na masa. To kaga Allah zai tambaye shi menene yayi ya kashe wannan rai ɗin, to kaga zalunci ne. Haka dukiya, mun ji maluma da yawa suna karanta cewa idan har ka ci dukiyan mutum wanda bai yadda ka ci dukiyan nan ba, to wannan dukiya ɗin za ka ɗauke ta ranar alƙiyama, za ka je da shi kana bin mai shi da shi yana cewa a'a, shi bai san wannan nashi ba ne. And then idan muka dawo maganan da kai na sahabbai, sahabbai sun yi abubuwa kafin musulunci, shi ko musulunci abin da ya faɗa shine duk abin da kai ranan da ka musulunta, wannan abubuwa da kai na baya duka Allah subhanahu wata'ala ya goge maka su, domin lokacin mutum babu imani a tattare da shi, bai ma yadda da Allah ɗin ba, bai yadda da annabin Allah ba da sharuɗa na musulunci. To kaga in ka shiga musulunci ba za ka ɗauko wannan kama yi comparing ɗinsa wato da al'amarin mutum kuma yana cikin musulmai.
Ni na ga maka abin da manzo Allah ya yi, kana ce mini ba zan kawo maganan shi kwatanci da shi ba. A'a.
Eh, ba ɗaya ba ne, Brother Fuad, ba ɗaya ba ne.
Manzo Allah, a'a, wannan sahaban nan da suka zo suka musulunta nan.
Barin kai aya dan baka lokaci. Dan baka lokaci, barin kai aya. Yawa. Eh, musulunci na ce duk su Sayyidina Abubakar da Umar da su Usman wanda suka musulunta da su Abu Sufyanu, duka wasu sun yi yaƙi da su Sayyidina Ali, sun yi yaƙi wanda wasu sun yaƙi ma annabi, amma bayan sun musulunta sun zo sun samu babban rabo a cikin musulunci.
A'a, wannan muta'awa abin da suka yi kafin su musulunta na ana kiran shi zalunci ko ba zalunci ba ne?
A'a, abun da suka yi zalunci amma sun yi shi suna musulmai.
Zalunci ne, yanzu Wannan in dai zalunci ne, ina kawo ka, in dai zalunci ne, in dai zalunci ne, sai ka ce kamar wanda aka zalunce shi zan sai da kai saboda shi baka zuwa aljanna. Me yasa Allah ya ba su aljanna duk da cewa ka ce kafin musulunci su yi zalunci?
Eh, me yasa Allah ba shine Allah ya sun shiga musulunci, musuluncin su kuma duk ya goge wannan abin da suka yi, da sun yi shi ba a musulmai
No, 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 no. Kana samun wannan abin ga da nike son ka ji, da ka ce da su yi shi ba musulmai ba ne, shi yasa kana musulunci sai kai wani abin da yake bai kamata lokaci ya. To yanzu ga wani, ga ina kawo ka, ga wani hadisi da aka nuna wani yayi kalmar shahada ma sai Sayyidina Ali kashe shi. To wannan nan kuma shi ne ya wanke alkawarin aljannan da wato Allah ya masa Sayyidina Ali kenan.
Yawa, to ni Brother Fuad barin
ba ni amsa, ba ni, ah, no, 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 ba ni amsa, tun da ka ce wancan ka ce baka karɓa domin kafin a zo musulunci ne, nan hadisin ya nuna an yi haka nan. To in aka ya kasance an yi haka nan, shin ya wanke shiga aljannan shi kenan, ko dai Allah yana siye dindindin duka ya yafe mishi ya bashi aljanna?
Yawwa, to Brother Fuad, inda zaka tuna kuma akwai hadisin da aka ce
A'a, ba ka kada ba ni wannan amsa tukuna mu koma can kar mu bata. Ji Brother Ibrahim, mu saya kan topic at a time. Wannan ga na ce ya shi kenan ya wanke shi alkawalin shiga aljannan da Allah ya masa na Ali kenan.
Allah ya yi ma ya wanke aljannan da ya masa.
Alkawalin
Allah ya masa alkawarin aljanna kan. Ai in Allah ya masa alkawarin aljanna kan ba wanda ya sai wanke.
To shikenan, shi yasa wannan sahabbai kana gwada min kaman sahabban nan duka da aka musu alkawali an ba su aljannan nan. Ka da, bayan alkawalin nan, ina kawo ka bayan alkawalin nan dukkan su ba wanda yayi kuskure yayi laifi yayi ma wani da irin laifi tsakanin su kenan.
Yawa, to in akwai laifi Brother Fuad, da su yi shari'a da su a gaban Allah kuma ba zai hana su shiga aljannan su
ba. Ba zai hana su shiga aljanna ba.
Very good.
Eh, amma shari'a da su yi.
To ashe nan yanzu ga waɗanda suke samani kaman in suna da matsala da mutum suka ce ba su yafe wannan, bai shiga aljanna kenan. Kagan sun kuskure fahimta kenan. Shi yasa gara mutum kai ƙoƙarin yafewa domin ka samu lada da ka je kana samani kaman kai dai ka riƙa makullin shigan wutan wani annunka domin ya taba maka laifi, kana gan kamar ya je tana da shi wuta. Haka kake gani. Na'am.
Broda, yawa. To Broda Fuad, kana ƙoƙarin canja mana topic. Topic ɗin fa da ake magana ba wai magana shiga aljanna muke ake yi ba fa. Ana maganan yafewa ne, wa yake da haƙƙin yafe abu, shine topic namu.
A'a, yanzu ana baka, ni yanzu ga na gama da Kaduna, baka misalai guda biyu na musulmai da wanda ba kafin a zama musulmai.
Mu mu tsaya akan wannan topic ɗin. Yawa, mu tsaya akan wannan topic ɗin, yafe haƙƙin wani. Ina so yanzu ka kawo min aya ko hadisi wanda wani zai iya yafe haƙƙin wani.
No, Ubangiji, a ana batun Ubangiji na yi.
Tunda ka ce maganar Yusuf Asadu Sunna daidai ne.
Ubangiji shi ya yafe hakkin kowane ne. Kana ce ni
Yawa, to shine nace ka yawa, shine nace a aya akwai ayan da Allah ya ce zai yafe haƙƙin wani?
Ba abin da Ba wani ayan da zan baka Wannan Allah ba abin da ya wuce Allah yi.
Aya Alƙur'ani.
Kada kai musulmi ka ce wani ka maka aya abin da Allah ya yi wannan. Allah ba abin da ya wuce shi ya yi, shi ke da kowa, shi ke da komai, wannan ya yi yana ciki abin da zai yi, shine abin da na baka. Ka ce wani yin ka maka wani abu da zai gwada Allah ya yi abin da yake bai fi ƙarfin shi ba. Kai akwai wani abu cikin duniya ko cikin tunaninka da ya wuce ƙarfi Allah ya yi? Akwai?
Komai bro, komai bro da Fuad Allah zai, amma shi yasa Allah ya sa mana sharaɗi da shari'a.
To in dai komi ya yi In ba abin da ya fi ƙarfin shi, to kaka ce wani ka maka wani ayan da zai nuna kamar ya yi wannan. Jan wannan magana.
To Broda Fuad, yawa, to ai Broda Fuad muna magana, shi Malam Yusuf Asadu yayi magana ne a matsayin shi na malami. Inda wani wanda ba malami ba ne yayi magana, kaga ma ba za Malamai su ne wanda suke karanta littafin.
A kaga shi da ya magana nan Naji, amma kai ya kamata ka duba wa ya ce maka yana da iko yi wannan abin, wai Allah wurin na ma she ba gadama tun da bai ce wani shehu ko wani malami ba, wai maka Allah, wa Allah. To in aka ce maka Allah na da iko yi wani abu, ba wani gadama wurin nau, ba wani kama No.
Broda Fuad. Eh, Broda Fuad, bari in baka wani misali. Allah subhanahu wata'ala shi yayi namiji, shi yayi mata. Allah dai iya sa namiji ya aihu aiko. Allah in aka ce Allah ya sa namiji ya aihu, abun mamaki ne?
Ka ce me?
Na ce Allah shi yayi namiji, shi yayi mata. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shin Allah zai iya sa mutum namiji ya aihu?
A Ubangiji akwai abin da ya fi ƙarfin shi ne.
Yawa, to amma me Allah me yasa ya ce mata ma ya sa mata suke haihuwa, maza ba su haihuwa?
A ni wannan ilimin Allah ba sai ilimin Allah ba, kai da ka sani shi ka gaya muna.
Yawa, to masha Allah, to kaga yanzu da bakinka ka ce baka san ilimin Allah ba, kuma ɗazun ka ce Allah zai iya yin kuma na baka wani simple example.
Eh mana In ka ce ma mutum baka san ilimin Allah ba, baka san, wato bai da limit. Bai da limit. Sai tan kai kana batun wai in ga maka batun wani namiji ya yi haifu da sauransu, wannan ma ban san abin da ya kawo wannan magana ba. Namiji ya yi haifu.
Dalilin
Astaghfirullah, bai kawo wannan magana ba.
To a'a, to ai dalilin da yasa kenan komai Allah ya sa shi a hakkinsa ne.
Na batun namiji ya yi haihu nan ba good example ba ne.
Yes.
Cire ka kawo wani magana daban da zai shiga.
To ai Broda Fuad, ai shi ne.
Ubangiji ba abin da ya wuce shi ya yi. Ka san wannan.
To yawwa, amma shi yasa Allah ya sa komai a hakkinsa. Allah zai iya ɗauka na daga Najeriya yau ya kai ni America ba na hau jirgi ba, amma sai Allah ya sa means na tafiya, ko kafa ko mota ko jirgin sama. Allah zai iya yin duka. Amma sai ya sa.
Wannan maganan ga an gama da ku. Allah azza wa jal in an zo kiyauma kaka zo
To abinda muke so kaga ba aya.
ina kawo ka ina Ku kuna kun ririka wasu laifuffukan da aka yi muku tsakanin ku da wasu yan uwa daga arewa, kuna gan kamar wani na nan shi da an jan bisa wani ma yana da confidence, yana gan kamar wanga dai shi dai in ba Allah bai gan shi ba, mai shi bai shiga aljanna. Haka wasu ku kuke gani o yasa mai shi ne shi gan kanshi yana gan kanshi yana da very important, yana gan kamar in Allah bai gan shi ba, wani bai shiga aljanna. Wannan na ce mu kaman shi ke gwadawa kaman kun limit wato ikon Ubangiji. Ko me ka kawo wurin na Ubangiji zai yafi maka, ya ce ke school shiga aljanna.
To na'am, ai Broda Fuad, Allah subhanahu wata'ala baya Ba wanda yake shiga tsakanin bawa da Allah, amma Allah ya ce baya yafe haƙƙin wani a kai da kuma shirka inda ka mutu kana wannan shirka Allah ba zai fa.
A ba ba baya ba baya bano Shin tambayan nan ne zai akwai wani dan wa yana spam muna wurin commenting nan, wai sunan shi na fiyu menene, in bai bar spam ba an wangan shi ya bar gan shirye shirye da ya kamata ka rubuta comment su ɗaya su biyu shikenan, ka gane? Amma kana repeat the same commenting nan, ya yi kaman ya zama spam. Brother Ibrahim, tambayan shine Allah ya yi shine tambayan.
Brother eh Allah ya iya yi yawa, Allah ya iya yi, amma kuma Allah ka'idodin da ya sa
Samu hankuri, samu hankuri.
Ya ce shi ba zalimi.
Bari tambaye ka wani, Allah ya ina kawo ka Ina kawo ka, Allah ya yayi.
Allah fa ya ce shi ba ba ne. Allah ya iya yi, ba abun da Allah ba zai iya yi.
To in dai amsan nan Eh ne, to ka saya wurin nan. In ka zo ka ce muna shi sai ka zo ka ce muna wa Allah ba zalimi bane.
To ni kuma bari ma wani To, Allah
Duk abin da Allah ka ga yayi, in dai shi yayi, ba kiran shi zalunci. Shi yasa kanka tamani kamar an doki wannan ma'aunin da ake duban mutum a ce mutum yayi kaza sai shi a zalimi ne. Shi azza wa jal in shi ya yi abu, ba kira abin na zalunci. Komin yanda ka zaka fahimce shi, komin yanda zaka kallo abin nan, in azza wa jal yayi wannan kalman zalunci na ba sa shi cikin lissafi. Shi yasa in dai ka ce ya yi, ka saya wurin nan. Na'am.
To Brother Fuad, ayan Alkur'ani ne Allah da kanshi ya ce ya haramta wa kansa zalunci.
Sai sa na ce domin shi yayi abu ba kiran shi zalunci.
A barin karasa, barin tunda Allah da kanshi ya ce ya haramta wa kansa zalunci. To kaga ya haramta wa kansa, to ma ba maganan Allah a zalimi ne, ba ma wanda zai kawo mumini ba zai kawo wannan a ranshi ba.
Domin abin da Allah ya yi ba Ba maganan zalunci cikin komi me yi.
Brother Fuad, kai haƙuri, barin making point da nake so na making. Kaga tunda Allah ya kawo a aya ne ya faɗa cewa ba ya haramta wa kansa zalunci. To kaga idan ɗan adam kuma ya sa Allah a hurumin da Allah bai sa kansa ba, ka ganin ɗan adam yana so ya nuna cewa Allah na so ya zalunci kenan. Tunda Allah da kanshi ya ce shi ba zalimi bane. Amma ɗan adam yanzu yana so ya kai kansa wannan wurin. Sabida menene? Ni ka misali, Malam Garba ya zalunci Malam Isa. Ta bayyana cewa ƙarara ya zalunce shi. Malam Garba ya zalunci Malam Isa. Sai Malam Isa ya mutu bai yafe masa ba. Ko Malam Garba ya mutu bai biya Malam Isa hakkinsa ba. Sai ni kawai na fito na ce masa ka je kawai, ai Allah gafurur rahim ne, dai yafe. To kaga wannan abun mutane suna so su ƙoƙarin su ce menene Allah zai zalunci tunda menene dai danna ɗaya akan ɗaya.
Ji, ina mai da hankalinka, Ina mai da hankalinka, in Allah ya yi abu ba zancen zalunci ci.
Shine wannan magana clear.
Kai da Allah ya yi abu ka sayan ka sa zancen zalunci ma ka fita hanyar tauhidi. Ubangiji in shi ya yi abu ba zancen zalunci ciki. Ke yasa abin da ka kake gan kaman hankalinka bai ɗauka, inda Allah ya yi, to wannan ba wani zalunci ciki. Ko kana ga wani ya fi gaskiya ko wani ya fi kaza, inda azza wa jal ya yi, ba wannan tunani, ba zalunci ciki, ba kan shi zalunci. To abin da kuma kai yadda kamar ya yayi, ko menene ya yayi, inda ya yi ba batun zalunci ciki. Shi yasa bottom line, tun da an yadda ya yayi, to in dai ya yi wannan abin nan, shikenan Allah zama zalimi? Astaghfirullah. Shikenan in yayi, tun da an ce ya yayi, to in yayi fa ya mai da sha zalimi kenan. Nan na ce kaman batun Batun zalunci nan ba shi cikin lissafin in ana batun Allah da abin da zai yi.
Brother Fuad.
Ka fahimta?
Na. To, Brother Fuad, mai addini muna yin shi ne da Alkur'ani da hadisi da kuma wato littattafan magabata da suka rubuta. Ko kuma muna da kuma reference abin da ya faru tun daga kan sahabbai, kan su tabi'u da tabi'u tabi'u na wayanda suka yi zamani da annabi da wanda suka gaza wade. To za mu iya ɗaukan wani reference. Shin a wayancan lokuta ɗin akwai irin wani abu wanda ya taɓa faruwa haka? Wato wani ya zalunci wani, sai wani sahabi ya ce masa ya je Allah ya yafe masa, ko kuma a manyan maluma su Imamu Malik akwai wani wanda ya taɓa zalunci ya ce masa ya rubuta, akwai wani irin wannan reference ɗin?
An masafinat fakana masakina, wannan ayan nan in ka duba ai tarihi na ke bada na Annabi Musa alayhi salam da Hidar, ko ba haka ba?
Na.
Ai tarihin ya nuna kamar Hidar ya kashe wani yaro, ko ba haka ba?
Na. Eh.
To wannan yaron nan da ya kashe na zalunci ne ko ba zalunci ba ne?
Kissa da ya kashe.
Eh, yaron na ya kashe yaron na. Ana ba na amsa na kaka bata magana da wani wanga ke dai ba na amsa, zalunci ne ko ba zalunci
Zan baka amsa, amma sai ni ma ka amsa mun tambaya. Kidir annabi ne ko ba
Na yafe maka wannan tambayar na mu ci gaba. Baka da amsa kenan. Kun gan abin da ke ciki, Brother Ibrahim yana shiga cikin magana she ya manta da wanda yake magana da shi nan. Yanzu na ce maka in Azza wa ne ya abu, in ya yi abu, ba a kira abin nan zalunci. In shi Allah ya yi, ba a kiran shi zalunci. Shi yanzu ga yake cewa kaman in ka zalunce, in ka yi abu tsakanin kai da wani, Ubangiji ya kama ka. To she nake tambayan shi, Ubangiji she ya abu da kai kake samani zalunci ne, to kai kake samani haka nawa, amma dai sha'anin Allah ke cikin yin abin nan, ba batun zalunci. Nan gashi nan Hidir ya kashe wannan yaro nan. A wurin wani ordinary person ya ce kaman zalunci ne kuma aikin shiga wuta ne. Amma ba wani musulmi duniya da ya yarda kamar Hidir za shi wuta, domin wannan abin nan da ya faru nan aikin Ubangiji ne. Ka gani?
Ma da Bakifte, a tarihin Annabi Musa ma da Bakifte, ya Annabi Musa ma ya kashe wani.
Shi yasa nake ce maka kaman batu wannan duk da sun yi wannan abin nan duka, dukkan su ya aljanna ne ko ba ya aljanna ba ne?
A'a, to ai Broda Fuad, kana haɗa abu fa biyu. Ya da ka ɗauko maganan annabi?
A'a, yanzu ba ka ba sama Na ce maka ma yanzu ga
kuri da ordinary annabi da Allah ya ce masa ya yafe masa baya zunubi, ka haɗa annabi da
ka manta ka ce Allah, kai ka ce Allah, kai ka fahimci kamar Allah ya ce shi ba zalimi ba, yasa kowane zalunci ya kama.
Yes.
Kai ba annabi ne ko kai wane ne, in kai zalunci ka ce Allah, tun da ka ce Allah wai bai yarda shi yayi, bi ma'ana annabawa ma bai yarda su yi. To wangan ga abin da annabawa aka kama ka, a kai ka ce Allah ya ce ya hana ma kanshi ma shi bai yi wannan, bai yi. She na ce kamar inda Allah ya ce shi ba zai yi ba, zai bar annabawa su yi. To nan she na ga maka gashi nan Hidar da Musa cikin tafiyansu an kashe wani yaro. Wannan yaron nan abin da aka mishi na zalunci ne ko ba zalunci ba ne? A idon wanda bai san kaman Ubangiji ke cikin shanin ba, me shi ya ce zalunci ne. Shi yasa nake gama Brother Ibrahim tun farko, in Allah na cikin shani, komin fahimtanka da shanin nan ba zalunci ba ne, ya yi viro ko menene. Irin example shi ke ga, example shi ke ga. Shi yasa in ka samani kamar za a zo a sayar da kai a ce wai wani kai ya taba maka wani abu, kana gan kamar shi kenan, an ce an jan bisa shi, shi kana gan kamar kai dai in ba gan ka ba bai shiga aljanna. Wannan yasa kuke da irin wannan view nan. Amma ka duba maganan nan da kyau, kana gan karara kaman Ubangiji ba akwai wani abu na faruwa, ba ce ba zalunci ba, wani abu ya yi faru, eh, zama zalunci ne. Amma da bottom line shine Ubangiji azza wa jal ba dole sai ya nemi izininka sannan ya yafe mai shi shiga aljanna ba. In ya ga daman aka kai kiyoma bai tambayan ka komai, zai ce wani shiga aljanna ne. Kai me zaka zo ka yi? Zaka zo ka zauna kama daga Kano me shi ya taba zo ya sata maka masara, ko daga Bauchi ya taba maka kaza. Kai guntu kai wannan abin nan da Allah.
Broda Fuad, bari making point na saurare ka da Allah, ka ɗan yi haƙuri ni ma ɗan yi magana. A game da abun da ka faɗa, duka misalai da kake bayarwa kana ba da misalai na annabawan Allah ne, wanda mu kuma mun riga da mun san cewa annabawan Allah ba sa yin wani abu sai abun da Allah subhanahu wata'ala, ba sa ma kuskure, ya sa su su yi. To wanda baya kuskure da kuma wanda Allah ya riga da ya ce abun da zai yi na zunubi ma ya yafe masa don su ma'asumai ne. Bara ka zo ka dinga haɗa su da ordinary mutane waɗanda suna yin zunubi kuma suna da
Maganan bai make sense, domin kai kace Allah ya hana ma kanshi zalunci fa kai ka faɗi je sa yanzu ya ka ce kaman ba kawo na annabawan, kai kace Allah ya hana ma kanshi. Ya kake magana bibiyu.
Dan Allah a yi haƙuri a ban lokacin yi magana, a yi haƙuri a ɗan ban lokacin yi magana dan sauƙi. To abin da ya sa na kawo haka shine mu a wurinmu yanzu ko a wurinka kana ganin su abin da suka yi annabawan zalunci ne. To inda da a baka ilimi, inda za a ai kai ka gani ka kawo misalin Kidir, ka kawo misalin cewa ya kashe yaro.
Ni ban gan shi zalunci, kaka misali
In kai a wurinka kana ganin wannan zalunci ne.
A a a a, kai kake cewa kaman in aka yi abu tsakani da mutum da mutum, kana tare da wanda suke gan kamar wannan zai hana mai shi shiga aljanna.
Shi yasa da Malam Musa Yusuf ya ce kamar Azza wa Jal, ba she ya zo ya deal ya ce zai maka wannan shawara kada kada shi a yi wani haka haka sannan a ce an sarra wannan case ba. Shi ya yafe mai shi direct. She kuna jayayya da wannan magana na shi ne maganan nan. She na baka misalai game da sunan Hidir na ga abin da ya faru. Kana gan shi kenan da an kai wurin nan kiyoma, shi Allah ya ce a kai Musa sai yana yaron nan a zo nan, me yasa ka yakan ga? A'a, ba wannan abin cikin abin da Allah ke cikin duka. In shi yayi abin shi ba sawa ciki. Sannan kuma ababa da dama na nan kai baka fahimta, amma Allah shi ke yin cikin Allahntakan shi. Go ahead.
To, Brother Fuad, ni dai na ɗauko magana sai ka katse ni, na ɗauko magana baka bari ne ina kaiwa point sai ka katse.
Kana lankwasa magana ne yasa ban son ka saba mutane toka ciki da ya kamata in ajiye magana na daidai.
Point da nake so A'a, kai haƙuri, ai Brother Fuad akwai time, akwai time, ka bar ni in kai har aya, he yawwa. Shi ma misalai da ake duniya gaba ɗaya da musulunci, mun karanta tarihi, mun gagga abubuwa abin da suka faru, duk da mu ba malamai ba ne, amma muna sauraron abin da maluma suke faɗa. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Adam, ya yi magana akan hakki na mutum. Idan ka ci hakkin mutum, ya ce hanya biyu shine wanda za ka iya biyan hakki na mutum. Na farko, ko ka je mutumin nan ya yafe maka.
Yanzu muna batu annabi kuma ka zo kana kami kana mun je wurin annabi, na baka misali, ka ce baka karɓa. Yanzu ka kawo ni Malam Jafar, ni na je na kawo maka zamanin sahabbai, ba ka karɓi wannan ba, amma kai ka kawo ni Kano. Ci gaba, ci gaba.
Broda Fuad, shi na ɗazu na ce idan Allah ina so in yi making point, ina so in yi making point, ai haƙuri, bari dan kai aya. Sheikh Jafar ai malami ne kuma littafi ya karanta, ba wai yana faɗan abin da kansa ba ne ya ce, kuma abin da malama suka rubuta na haƙƙi kenan. Ko ka je mutumin nan ya yafe maka haƙƙinsa da ka ci, ko kuma ka ɗauko wannan dukiyan haƙƙinsa da ka ci ka kai masa, shine hanya na da za ka bi ka wanke kanka. Magana na annabawa da kai shi na ce to ina so ka kawo mun misali a bayan annabawan da suka yi wannan ba daidai ba, ka bani misalin wani kuma.
mutum Tattaunawa haka sai kan kai ka kawo batun Sheikh Jafar, amma za ka kuma wuce. Ya kamata ka kwanta da hankalinka. Kana ji abin da nake so ka gane?
To ai Broda Fuad, na yi maganan Sheikh Jafar kace annabawa.
A ka ce barka karkari ko na barka karkari, yasa ya kamata in taba wurin da sannan mu ci gaba. Aka ake magana. Kai ka masa ce ka batun Jafar, she ka kawo batun shi, yanzu za ka wuce. Shi yasa ya kamata mu gama da wurin tun da ka masa ka ta baka dama ka faɗi, ka faɗi. Samu haƙuri. Yanzu ina son ka kawo min lokaci da yadda shi Sheikh Jafar ya taba cewa kamar Allah ba zai yi wannan abin ba, ko a Allah bai yi ko ba zai yi ba. Shi na abin da nake son ka kawo.
To, ai Broda Fuad, abin da na making shine ba na kawo cewa Sheikh Jafar bai yarda da wannan al'amarin ba ne. Abinda na kawo shine haƙƙin mutum a kai, a inda na ji malamai sun yi magana.
Ba ce ba haƙƙi ba, ko kai ne Brother Ibrahim na zalunce ka, na zalunce ka, ko kai ne na zalunce ka, ana kiran shi zalunci. Amma ni na san na zalunce ka, example. Amma muka Azza wa Jal yana da iko ya ce abin nan foolish case ne, kai ba shi ya shawarce ka ba. Shi ne bottom line na.
Eh, to yanzu shine nake so, Broda Fuad, a wannan reference da ka kawo mun din, shine nace a littattafai ko hadisai ko aya a bani inda Allah ko kuma annabi ya ce Allah zai iya cewa wani ya zalunci wani amma an yafe masa. Abin da nake jira kenan.
Brother Ibrahim, duba inda na yayi dariya cikin Faransanci, a na wannan na yayi, inda na yayi dariya cikin Canisanci ne da na yi, amma wannan bai yayi ba, na Faransanci ne na yayi. Kana ji, ka ce in kawo maka
Ina jiran reference.
Ina kawo ka.
Reference daga aya aya ko Hadisi.
kalima, ina kawo haƙuri. Naji, ka mini tambaya. Inda kaman cikin magana da kai min tambaya, ka ce in kawo maka, akwai recording fa, in kawo maka inda annabi ya ce Allah ya yi ya. Wallahi azim yana cikin kalimanka. Wannan kaliman nan, Wrong kalima ne ka ce jin ka maka inda annabi ya ce Allah ya yi ya.
Na'am.
Annabi ya san Allah ba abin da bai yi. Shi ta ka ce jin ka maka inda annabi ya ce Allah ya yi ya. Wannan ma tambayar ma da kanshi ma Mu da muke ba mu wasa da tauhidi, ba mu karɓar irin wannan tambayan nan. Ka fahimta ko? An na kawo ka saka mini tambaya yanzu, bari yi magana. Na ce mu masoyan tauhidi ba mu karɓar wannan tambayan nan, mun reject, domin ba abin da ya wuce Allah ya yi. Sai za ka ce inda manzo Allah ce Allah ya yi ya wannan magana nan ma manzo Allah ya fi ƙarfin mu je mu ce wai za mu yi mishi wannan bincike.
Dan iya magana.
Yi magana.
Zan iya magana.
Amma wannan tambayan
To inda Allah ya faɗa Alƙur'ani, inda Allah ya faɗa Alƙur'ani. Amma yanzu to kafin ka ci gaba, Broda Fuad, da Allah min sakan ɗaya, sakan ɗaya, sakan ɗaya, kai haƙuri.
Wannan a ina
Yawa, a matsayin ku masu tauhidi, ai dukkan mai imani, ni ma na faɗa da kai, na ce Allah zai yi komai, and kuma na ce Allah ya ce ya haramta zalunci wa kansa. Shin akwai wani mai imani wanda yake ganin Allah zalumi ne?
A wannan magana farko nan ina son ka sa shara to da ka yarda magana a sa shara.
Tambayan da na maka. A'a, ba maganar shara bane.
A ka ce in kawo inda Allah ya ce annabi ya ce Allah ya yi.
Shin akwai wanda ya
Sai na ce wannan magana da nake so a ji a sa shara, ka yarda? Oh no, mun lose Brother Ibrahim briefly. Ya sake shigowa. Nan wuta ne fa, wuta wuta ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Gaskiya ne fa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Na gajiya.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga naki kira?
Sunana Ibrahim Abdullahi daga nan jihar Ogun.
To bismillah dan wa.
To, wato na ji maudu'i.
Na'am.
Kuma gaskiya abin da ya kamata a kula akan wannan abin da shi shehi ya magana, ni abin da na fahimta akan shi maganar shi Asadus Sunnah. Idan muka duba za mu ga haƙƙi kamar yadda Allah ya magana haƙƙoƙin mutane da kuma haƙƙi nashi. To amma akwai gaɓar da ake zuwa wadda zai zama da cewa shi wannan da kake zargin ya ci maka haƙƙinka zai iya kasancewa bai ma san wannan haƙƙin naka an taɓa shi ba ma. Zan kawo misali kamar shugaba. Shi shugaba yana ko zamanin su annabawa za ka ga suna da gwamnonin wanda suke turawa za su wakilce su. To idan wannan a lokacin da suka je suna gudanar da wannan aikace-aikacen nasu na wakilin jama'a, na jagorancin jama'a, za ka ga cewa akwai wasu ɗan abubuwan da yake faruwa tsakaninsu da al'umma wanda shi za ka ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi bai ma sani ba. Wani lokacin za ka ga idan mutane ko a wurin sallah, idan gwamnonin da manzon Allah ya tura musu a madadin wanda za su ringa jagorantar su sallah da kuma wasu abubuwa haka dai na bada fatawa, to idan suka yi wani abin da ba su ji daɗi ba, sukan zo su samu manzon Allah su kawo ƙara. Ko wurin sallah kaga gwamna ya ja rako inda ya yi tsawo wanda za ka ga watakila mabiyan irin an ɗan shiga haƙƙinsu. To za ka ga za su koma ta kai ƙara wurin manzo Allah su ce to ga wani fa ya ja sallan da har ya kai ga watakila ya shiga haƙoƙin mutane. To a lokacin za ka ga manzo Allah zai zo ya kira ya nausar da shi akan cewa ya kamata a rage. To kaga inda a ce misali ba su zo sun samu manzo Allah sun kawo wannan ƙarar ba, ba yadda za a yi manzo Allah ma ba zai sani ba. To shi yasa ya kamata a duba ko lokacin wannan kissan ma da yake nuna mana cewa a lokacin da
Domin ƙarancin lokaci, kai yanzu nan wani ne ya zo inda kake daga Ogun State, Nigeria. Ba kai mishi komai ba, shi zo ya mare ka. Da ya mare ka sai ka wuce. She ya wuce, she ka ce kaman yanzu in mutum ya zalunce ka, wa kake bar ma?
Na'am. Allah.
Allah. To Allah nan kuma ka zo wurin ne ya ce kaman magana ya sa shara, shi za ka saya ka ce wai kana kwankwato shi na zalumi?
A'a.
To kaga a tun da ka ce ka sa annun shi, bi ma'ana abin da ya ga dama shi zai yi faho, ba abin da ka za ka gaya mishi ba.
Gaskiya ne.
Domin abin da mutum kake fadiwa farko shine ka bar ma Allah, ka sa annun Allah. To in ka ce ka sa annun Allah, abu ka sa annun shi ka bar ma Allah, shine za ka zo kana cewa kaman she ya zo abin da shi zai yi, she ya shawara da kai, ka sa annun shi.
A matsayin shi Allah. She kai mutum kana nan cikin duniyan ga ka ce wai she kai ya shawarce ka bayan ka ce ka sa annu shi. In ka sa annu Allah, bi ma'ana abin da ya ga dama duka ya yi da shi. Shi yasa Allah ke ya ga dama ya ce ya yafe ma wani outright, case na foolish case ne. Amma wasu saboda wannan tunanin su nan suna gan kaman in ya ce abin ya bar ma Allah, bi ma'ana shi makullin shiga aljannan ka yana nushi kenan, shi ka kawo naira miliyan 10 da sauransu gidan shi. Ka gani, in ka ce ka sa abu annun Allah, to abin da ya ga dama duka shi zai yi, kuma ba batun wani zalunci cikin in yayi. Shi na abin da ya kamata gane.
Gaskiya ne malam.
Shi ne kawai.
To Malam Fahad, yanzu nan in zalunce ka Malam Fahad, sai in fito in ce dan Allah Malam Fahad ka yafe mu abin da na yi maka. Ka yafe mu abin da na yi maka. Sai ka ce kai a lambarin ba za ka yafe mun ba. Kai dole dole sai Allah ya ɗaukan maka wannan fansan nan naka da na abin nan. Na ce ka yafe mun, watakila ban ma san na yi ba. In ma na san na yi, aka zo aka gaya mu na fahimci cewa na shiga haƙƙin ka, sai ce to Mr. Fahad ka yafe mu. Kaga na nemi yafiyarka.
Gaskiya ne.
Na nemi yafiyarka.
To ni na
Kai kuma ka zo ka ce a'a kai.
Ni ma na ce ban yafewa ko?
Ina jin ka. Yau sai ka ce baka yafe ba. To sai in koma wurin Allah sai in ce to Allah ka yafe mu. Allah ka ga niyyata, ka yafe mu ya Allah. To yanzu Mustapha da idan ka duba wannan kisan nan wanda ya ta kashe mutane 99. Wanda ɗan ta'addan da ya ta kashe mutane 99 har ya zo Allah ya sa mishi wannan ni'imar na tuba, ya zo yana neman fatawa wurin malamai zuwa wurin malamai, yaya Allah zai yafe mishi kuwa abubuwan da ya kashe nan? Mutanen nan wannan da ya kashe. Da ya je ya samu wannan malamin nan, wannan limamin ya ce mishi to ga fa abin da na yi, na kashe mutane 99, kana ganin Allah zai yafe mu? Ya kada baki ce ka Allah ba zai yafe maka ba. Kaga ya shiga hurumin Allah.
Exactly.
Yace Allah ba zai yafe maka ba, saboda haushin wannan ya karasa shi ya ci kashe shi a matsayin na 100 mutane 100 da ya kashe. Amma saboda Allah ya dubi zuciyarsu, kaga ai a ƙarshen kissan an nuna mana cewa Allah ya yafe mishi, saboda ya tura mala'iku su je, ya je samu wannan wani malamin ya ce ai idan laifinka ya kai girman teku Allah zai yafe maka, saboda wallahu gafurur rahim.
Gaskiya ne.
Yace ka je ka bar wannan ƙasar ka koma wata ƙasa can inda ba a laifuka, ka je ka ci gaba da neman tuba. A garin tafiya yana hanya shine ya faɗi. Wannan kisa ya zo ake ce mana ai mala'iku, Allah ya tura mala'iku su zo su duba shin a ɓangaren jikin shi a ina ne ya fi yawa inda ya faɗi. Mala'iku suka zo guda biyu, da na wuta da na aljanna, suka zo suka ce to ai ɓangaren jikin shi ya fi rinjaya a garin tuba. Allah ya ce ka je na yafe mishi. Kaga an yafe wani mishi da aka yi, bai koma ya nemi yafe mutane 100 nan da ya kashe ba.
Domin wanda yake an sa abin annun shi, wanda aka sa abin annun shi ya yanke shi wannan hukuncin nan, baka ka faɗi komai. Ba abin da zaka faɗi. Shi yasa wannan magana karara ne. Karara ne. Sai ta mutum wasu na nan saboda irin wanga rashin fahimtansu sun doke shi kaman wani ya mutu shi kan wani na zaune gida yana da yana kama a wanga dai bai shiga aljanna shi an gan shi. Kaiwa Allah zai ganka. Shi Allah ya ganka. Ubangiji ya fi ƙarfin wannan. Mun gode da kira dan uwa daga Ogun State, Nigeria. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Ga wani kira kuma nan, mu doko shi mu ji me shi kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta dibiya dibiya shi network mai shi na.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, ya suna daga nake kira?
Kana magana da Bilyamin Abdulbaki daga nan garin Kano.
To bismillah dan wa Malam Binyam, muna jin ka on Cable FM.
Na'am, ana kan kadiya wadda na cika amfani da muhimmanci kuma ƙara taimaka muku taimakon sa gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Watan hidimar Allah ko in ce sha'anin Allah ya wuce tunanin mutane gaba ɗaya.
Na'am.
Idan aka ce Allah gafurur rahim, wa Allah bai jin kai ne, kuma duk abin da so shi yake da kansa, ba shawara yake da.
Na'am.
Sannan bugu da ƙari, kamar zan yi dan bayani akan Allah zai kan iya yafi mu kowa laifinsa da imaninsa da yaddarsa da kuma ba ya shawarci wani ba.
Na'am.
Dalilin kuwa shi na farko, Allah ya kira kansa shi baya zalunci kuma baya goyon bayan zalunci at all.
Na'am.
Kuma Allah shi ke da arzikin da zai iya ba kowa a cikin adalcinsa, da wanda aka cuta da wanda bai cutar ba ma gaba ɗaya.
Na'am. Oh, dan wa kuma ya samu matsalar network. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor Fuad, ina maka fata alkhairi. Abbas ke magana daga nan Germany.
Daga Germany. Welcome, my brother.
Kada kai da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, fata alkhairi. Naga ya sauka.
Eh, ka san wurin ya mishi zafi, wurin ya mishi zafi, ya sake shigewa, wurin ya mishi zafi.
Ina ji, wajen ya masa zafi.
Ya masa zafi, gaskiya ne.
Kamar dai yadda dai kuke bayani dai, ka san ko ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Gaskiya ne.
Da kai wanda za a nemi yafiyanka da shi wanda zai nemi yafiyan, duk kuna ƙarƙashin iko ne na Ubangiji.
Haka ne, haka ne.
Kuma shi wannan bawan Allah da ake ta tattaunawa a kansa, shugaba ne, amma yana da kuma wasu jagorori da ke ƙasarsa. Ai duk abubuwan da ake gudana a ƙasan ba shi wai shi ne dai shugaba, amma ba ai ba shi ke gudanarwa ba.
Gaskiya ne.
Bayan an yi zaɓe, a ɗauke shi bayan an yi zaɓen shugaban ƙasa, ai akwai zaɓen wannan da ake kaman gwamnoni, akwai na senate, akwai na 'yan majalisu, gashi nan akwai su chairman, akwai su council, kowa na da aikinsa ai. Don kansilo ya je ya aikata laifi sha ɗora masa shi bai san da zama ba, ai ba zai yiwu ba. Idan ya mutum ka zo kana da yara a ƙarƙashin ka, she ka ce ma kowa to gashi nan mun zo ne za mu wannan aiki, kowa ya ji tsoron Allah ya adalci. Shi wani ya fita bayan ka bai adalci ba, ya je yana ta zalunta mutane, shi Allah ya kama ka da laifin shi wannan. Ai kaga ba zai yi ba. Sannan kuma duk mutumin da yake mutum ne har ya zo ya tabbatar cewa a cikin ayyuka da ya akwai kuskure a ciki, ko kuma ko da ma yana ɗan shakku ne, shi ya ce to jama'a wanda na yi wa laifi don Allah ku yafe min. Don Allah mai shi ya nemi yafiya ko bai nema ba? Ya nemi yafiya. Kuma duk wanda ya nemi yafiya, in kai ka ki yafe mai, in Allah ya ga dama shi ya yafe mai. Kamar yadda shi wannan bawan Allah da ya sauka ya bayanin shi wannan bawan Allah da aka ce ya kashe mutane 99. Yadda da ya faɗan, ai bai je ya nemi yafiyan su waɗanda ya kashe ba, sun riga sun mutu, na zai samu yafiyan su. Amma Ubangiji da ke sama, wadda ke da iko akan mu duka, ya san niyyan kowa. Shine idan ya ga dama shi ya abin da ya ga dama, ba wanda kuma ya sai ce masa me dalilin abin da ya sa ka haka. Shi ta yi ma ga dalilin yafiyar da Ubangiji zai yi, da kai da za a zo a nemi yafiyanka ka yafe. Ƙila yafiyar da Ubangiji zai kai kana da wa'insu laifuffuka kuma sai Allah ya yafe ma akan wannan. Yasa mu zama mutane ne da za mu abun nan, mutum ne da ya yi shugabanci, a ɗauke shi fadu, kaga ƙasar Najeriya? To wallahi talakawan ma sun fi shugabannin aikata laifuffuka. Billahi lazi sun fi su Allah Allah ma suke kullum tunanin su ne wani abu ya ɗan sake kaɗan. Wallahi su kuma su canza. A ɗauke shi akwai lokaci da aka ƙara kuɗin mai, aka ƙara kuɗin mai fa abin da aka ƙara fa dududu bai fi naira 40 ba. Amma idan ka je gidan mai, ka je irin 'yan sayar da black market, ka je za ka siya mai, wallahi abin da suke karawa sama da naira 90. Ni an siyo min mai lita 5 da na gani shaida na bi shi mai sayarwa, na ce ba wai kuɗin ya fi ƙarfi na ba ne, amma irin wannan abubuwa da kuke shi ke sa ake zagin shugabanni, kuma ku ne ba zaluman. Da ka ja ka ƙara ma naira 40, kai man ka tashi ƙari, meye abin da zai sa ba za ka ƙara naira 20 ba? Ka ci ribar naira 20, kai an ƙara ma 40, an wannan farashi ya ɗaga, ya an ƙara 40, kai ka zo ka ƙara kusan naira 90. Wannan ba zalunci ba ne? Idan duk gari ya ɗauka ka sha ce shugaba ne yasa, na ce ku talakawan ku ke sa kanku cikin wannan hali, kuma haka yake tafiya a Najeriya. Yanzu yanzu nan za ka shiga kasuwa, yanzu yanzu nan ka siya abu, zuwa an jima in ka juyo ka dawo sai a ce ma ya tashi. An jima kaɗan a rana farashi na iya ɗaga sau biyu sau uku a Najeriya. Shugaban ƙasa shi ke ta ɗaga farashin sau uku sau huɗu a rana ko a sati, ba shi ba ne. Yadda ya ije farashin a haka zai ije shi. Sauran talakawa mutane da wannan attajirai su ke saka mutane cikin wani. Shi sa yawanci abubuwa da ake zargin shugabanni wallahi ba laifin su ba ne, laifin talakawansa ne.
Wasu maganganu na nan bai make sense. Wai a kawo Wai a kawo aya inda Ubangiji ya ce yana yafe hakkin wani ba da wa izinin mai shi ba ko da sauransu.
Bai make sense.
Yanzu kaga wannan ma
To ai ai laifi duka laifi ne. Laifi duka laifi ne, kuma Qur'ani na cewa wai wa idza fa'alu fahishatun aw zalamu anfusahum, ya ce zakarullah, ya ce fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ka gane ai, duk wanda ya laifi, wai idan mutum kai laifi har ka gane kai laifi, sai ka dawo ga Ubangiji ka nemi gafara, wai Allah na yafe ma, saboda babu mai yafiya sai Ubangiji, shine kawai mai yafewa. Kuma kowane laifi laifi ne.
Annabi Musa alayhi salam, wannan mutumin nan da ya kashe shi nan, ya zalunce shi ko bai zalunce shi ba?
In dai zaka duba, ai zalunci ne, saboda ya yi kisa ne.
Allah bai yafe mishi ba, she dai mai shi ya to ka gani, to da Allah zai yafe ne, she dai ya jira mai shi ya zo tuna ce da izininka zai yanke wannan hukunci.
A'a.
Tun yana da rai ya yafe mishi. Tun Annabi Musa na da rai Allah ya yafe mishi.
Kira kenan ta wannan point din.
Ka gani, tun yana da rai.
Allah bai ba annabi, wai kaka ce wai don ya zama annabi, Allah bai ba annabi dama je ka ɗauki makami ka kashe wani ba. Yanda kai baka da iko ka kashe wani in ba da haƙƙi ba, shi ma annabi ba ba shi wannan daman ba. Amma sai gashi Annabi Musa da yayi, ai ya nemi gafara ne, ba wai kawai da ya kashe shi Allah ce ka kashe na yafe ma ba.
Sai ya yafe mishi.
Shi ma ya nemi gafara.
Ya nemi gafara. Sai yanzu ga in ka ce Allah bai yafe shi da izinin wani mai shi, to ganga me da ka ga ma Allah nan?
Allah na yafe duk wani laifi, duk wani laifi da in dai mutum zaka dawo kai ta neman gafara, ka nemi gafara. Laifi aikata shi dai ba shi da kyau mutum ka je ka aikata, don baka tabbatar 100% in ka nemi gafara Allah zai yafe ma ba, amma Allah na yafe kowane laifi. Kowane laifi Allah na yafewa.
Gaskiya ne. Wani kuma na nan naman kaza ya gasa, she wani kuma ya zo yunwa na jin shi, bai san kamar nashi ba ne, she doke je ci. Shikenan ran da mai shera su yana gan kamar wannan naman kaza ne ya hana shi shiga aljanna, don bai yafi ba, bai yafi ba.
Eh, to she nemi gafara. Wallahi.
To mai ci yayi ne gafara, wallahi Allah ya yafe mishi, ba shi ya ganka kan wannan naman kazan ba. Ubangiji shi komai yana yin shi, bai shawara da kan zai yi, ya yi ce zai yi abin nan. Kuma yanda yake yi gaba annabawa, ba she an zo kiyauma ya zo ya ce wai ga wanda aka yi ma, tun da yana da rai, da ya wuce, she ce ya yafi.
Wai ka nemi ma gafara tun lokaci bai kure ba.
Ka gani.
A duk lokacin da ka gane cewa ka aikata laifi, yi ƙoƙari ka nemi gafaran Ubangiji.
Shi yasa
Insha Allah ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Allah na iya dalilin shi wanda ka zalunta, ka nemi gafara, kuma neman gafara ka nemi, ka yi tuba, kuma tuba na gaskiya da kai.
Ka samu yafuwar
Wallahi Allah ya tausaya ma, ya baka ladan tuban, shi ma ya bashi ladan wannan zalunci da kai mai, ya ƙara masa kuma da wani dalilin ma wannan kila ya kankare masa zunubansa ya sa shi aljanna. Kowa na da zunubi ai, kuma kowa na zaluntan wani.
Wani na kan ga yana jira, yana jira Malam Abbas ka mishi wani abu ce bai yafi ba. Wasu ma suna jira ne o, kai wani abu kankani ce bai yafi ba, haka suke jira o.
Kuma shi din ya kasan yawanci da suke tashi suke ta ihu, wallahi shugaba Buhari ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Billahi lazi mai shi kila yana ƙarƙashin ogan shi, kullun shi ya zalunci ogan shi.
Gaskiya ne.
Kullun shi ya zalunci ogan shi. Dan yau ba amana. Yawanci abubuwa da ke jawo ka an ce ƙasa ya ta yi ƙarfi, wallahi da za a tsaya abu kan yadda tsari yake, wallahi kowa zai samu wannan ɗin shi. Yau da ake ihu Najeriya mai ta yi tsada, mai ta, wallahi in ka kwatanta Najeriya ma da wasu ƙasashen Laraba, Najeriya ta fi ƙasashen Laraba nan arhan mai. Wallahi.
Gaskiya ne.
Nawa ne mai? Dududu mai fa, a har yanzu dududu mai bai kai $1 ba. Dududu man Najeriya bai kai $1 ba. Wasu ƙasashen Larabawa kuwa ya kusa kai $1 a ƙasashen Larabawa ma. Kawai mutane ne kawai yawanci babu wannan, kuma yawanci ba a son sana'a. Mutum kawai ya fi so shi ɗan KJK ne, kafa ka jarinka, ya je ya zauna ne ɗan surutu a bashi wani abu ya sa aljihun shi, gobe ya tashi ya zagi shugaba ko ya zagi wani, ya zagi wani, shikenan nashi jibi kuma ya tashi shi ma haka. Aiki da ya kamata mutum ya shi kaga wani ya taso daga kudu ya zo ya yi aikin har ya yi arziki, ya kwashi kuɗi ya wuce. Mutum kuma kana zaune. Allah zai sa mu gane.
Mun gode
kuma wannan ba Allah Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Malam Abbas kenan from Germany. Ya yi magana na shiga ƙwaƙwalwa mai shiga hankali. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Dan wa, daga nake kira, ya sunanka?
Ibn Abdulbaki.
To, yi magana, kila kai ne na ƙarshe, kira na ƙarshe ke ga kila. Bismillah.
Na'am. Kamar da ake ta maganganu akan cewar Allah mai yafiya ne kuma Allah ce baya zalunci, haka duk wannan abu haka yake.
Na'am.
Amma mutane su sani cewar arzikin Allah, Allah ya tana duk wani arziki da zai iya biyan kowane bawa.
Na'am.
Ya yi da dama a cuta a rayuwa duniya, in dai ba shirka ba kuma bai mutu na shirka ba, in dai ya dama kuma Allah ya so ya yafe masa, to Allah ya tanaji abin da zai iya biyan wancan bawan da shi, saboda shi Allah shi ke taimakon kowa da ya so taimake sa kuma.
Muna ji, magana.
Da shi misali da duk wani cutar da wani a duniya, babu yawan cutar da kai wanda Allah ba zai iya biya ma wancan wanda ka cuta.
Eh, dan wannan networking shi bai da strong, an buge shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. A murya Alhaji Sani ne daga Makka. Welcome to Qibla FM. Ya kake, Alhaji?
Mustapha, ina gaishe ka kuma ina gaishe da Buraza Fuad da sauran wanda suka shigo duka, ina kuwa fata alheri da masu sauraron duniya baki ɗaya.
Ina amsawa. Muna maka fata alkhairi, masha Allah. Bismillah, Alhaji Sani.
Wato wani abu da kuke tattaunawa, ni abin da zan iya cewa, shi Allah abin da yake so ka gane shi ne Allah shi yake yin komai.
Na'am.
Idan aka yi sa'a ɗan adam ya gane Allah shi ne Allah, kuma shi yake da iko akan komai. To irin wannan tuba shi Allah yake so. Komai tarin zunubanka Allah mai iya yafe mani. Ai akwai wanda laifin da ya tara shi kaɗai ba zai iya saukewa kansa ba da wani abu da ya mallaka da saboda tarin zunubansa.
Gaskiya ne.
To amma a ƙarshe idan ya dawo ya fahimci waye Allah, ya gane Allah shi kaɗai yake iya yin komai. Dama ko can Allah ya faɗa ya ce dukkan wasu taskoki shi ya mallake su. Sai kuma ya zo ya kawo wata magana ya ce shi fa mai iko ne a bisa dukkan komai. Komai fa fa'adu. Haka Allah ya ce mai iko ne shi akan komai.
Haka ne.
Sai kuma a can wani guri wata magana a Ƙur'ani ya ce ina bayan da suka zalunci kawunansu suka tara wa kansu laifuffuka, ya ce kuma fa kar ku yanke ƙauna fa. Dan kar mutum ya ce shi ya tara laifi kawai shi kawai ba ma ta yadda za a yi samu tsira. Sai Allah su ma ya tuna da su ya ce kar fa ku yanke ƙauna. To kaga ashe akwai wata magana a ƙasa.
Gaskiya ne.
Kar ku yanke ƙauna da samu rahama ta fa ku ɗin da kuka tara laifuffuka. Allah ne fa yake tare da su dan kar ma gwiwar su ta yi sanyi su karaya su ce su kawai sun tabbatar ma ba za su samu gafara ba. Sai su ma Allah ya kula da su ya tuna musu ya ce kar ku yanke ƙauna da samun rahamata. Mustafa Adi, yanzu misali mutum ne ya zalunci al'umma, ya ci haƙƙin al'umma, ya ci, sai ƙarshen rayuwarsa kuma ya gane gaskiya. Ya gane Allah shi ne Allah, ya tuba ga Allah, kuma Allah na son wanda zai gane cewa shi Allah nan shi kaɗai yake da iko akan komai. Idan bawa ka gane to ka gyara tsakaninka da Allah. To sai tubar wa Allah. Kuma yadda zai biya haƙƙin mutanen nan duk wasu ma sun mutu, wasu ma bai san a inda suke ba, kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Gashi kuma Allah ya karɓi tubansa misali. Kuma gashi da tarin laifuffukan mutane da na bashi da na menene da na menene, kuma rayuwarsa ta zo ƙarshe ya mutu. To yanzu misali wannan Mustapha, in dole sai Allah ya sa mu hannu, domin Allah shi ke da iko akan komai. Allah mai iya biya wa mutanen nan duka haƙoƙinsu ne. Akwai hisabi, dole ne akwai hisabi. Mai kaya dole sai an biya shi kayansa. To amma Allah fa na iya biya a cikin taskokinsa, domin ya faɗa da yana faɗa taskoki kar a mance.
Gaskiya ne.
Na gani? Yawwa, Allah mai iya biya masa ne. Sun da ya ji daɗin tuban da ya a ƙarshen rayuwarsa kuma ya karɓa. Kan gani? In Allah bai biya masa ba, shi ina bai asali ba, bai aiki a farkon rayuwarsa ba, ya tara wasu abubuwa da za a ci zai fanshi kansa. To kaga sha'anin Allah, shi abin da Allah yake so tuba.
Tuba.
Kuma tuban nan ka gane in ban da shi babu mai yi. Shi yasa muke kiran 'yan ɗariƙu masu wasa da Allah, wallahi su kiyaye kansu.
Suna wasa da Allah.
Allah Wallahi suna wasa da Allah wasu amma.
Muna jin ka.
Wasu. Eh, tunda za a riƙa shiga cikin haƙƙin Allah ana wasa, to ai kaga ana wasa da Allah ke. To ya kamata ɗan adam ya gane fa Allah nan shi kaɗai ne, shi ne mai yi, ba mai iya yi wa kansa sai in ya koma ga Allah. To shi kuma Allah na son mai tuba, wallahi tallahi. Allah yana son wanda zai tuba gare shi, ya gane cewa Allah shi ya halicce shi, kuma in Allah bai samu hannu ba zai iya faɗa cikin asara.
Gaskiya ne.
An gani? Da kifi ya da annabi Yunus. An gani? Annabi Yunus ya san Allah shine Allah, annabin Allah ne. Amma sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga Allah ya ji daɗin wannan tubar da ya ji daɗi. Nan da nan Allah ya sa kifin ya fito gefen inda ƙasa take, ya yi aman shi a gurin ya fito da shi. Wannan ba ikon Allah ba ne?
Gashi Brother Ibrahim ce wurin jin kawo inda annabi ya ce Allah ya yi. Kaji?
Allah mai iko ne akan komai.
Abin ya ban mamaki, wannan kalma ya ban mamaki.
In dai ɗan adam ya tuba ya kuma yadda cewa Allah nan shine Allah, ba mai iya yin wani abu sai Allah, ya zuciyar shi ta mato akan haka, wallahi Allah mai iya biya masa bashi shika ne daga taskar Allah, kuma ya yi masa rahama ya sa shi a gidan aljanna. Ba mai hanawa, daman kayan duk na Allah ne. To matsala abin da ake samu, mutane ba su gane Allah shine Allah ba, sai su riƙa yanzu kai ne wani abu ya same ka, ka tashi ka je gurin boka, shi ma wai zai taimaka ma. Ka tashi ka je gurin wani, wai shi ma in ya sa ma hannu, akwai wanda in ya sa ma hannu arzikin ka zai mutu, akwai wanda in ya sa ma hannu arzikin ka zai tashi. To kaga kana wasa da Allah a nan gurin, kana wasa da Allah, baka san waye Allah ba. Ka gani?
Allah saka maka da alheri.
To wannan shine ɗan gudunmawa ta, ina fata mutane su gane sha'anin Allah yana da girma.
Haka ne.
Yawwa, kuma Allah tuba yake so, tuba yake so, tuba mai kyau. Ka gane shi din shi ne. To in Allah ya yarda Allah zai ma rahama, wallahi.
Alhaji Sani, yanzu kai wani ya maka laifi, shi ka saura ka ce baka yafewa, ka yafewa. Kai kana da 100% yakini kaman ka kai can Ubangiji zai hana mai shi shiga aljanna saboda wannan abin. Gara kaga yafuwan yafi.
To ni kuwa yanzu Mustapha a ni wane ne ni da za a yi bin laifi har in gaza yafewa? Ni ba ni ma na yau Allah.
Wani wai ya shi dai ba gan shi ba mai shi bai shiga aljanna domin ya taka mishi kaza yayi kaza. In ba gan shi ba wannan bai shiga aljanna. Ubangiji za ka yi wannan. Na'am.
Akwai mutanen da kafin ma a neme su yafiya sun yafe. Kafin ma a neme su.
Gaskiya ne.
A ce su yafe din, suke cewa wanda suka zalunce mu mun yafe musu.
A kuma in ba ka yafe ba, in ba ka yafe ba Alhaji, annu wa kake cin ka sa abin hannun shi?
Eh?
In ka ki yafewan, wanda suke ce ba su yafewan, hannun wa suke ce suke fada sun saka a wannan magana?
Eh, in ta tabbata mutum an zalunce shi din.
Ce ya bar mawa.
Ya bar wa Allah.
To in ka bar wa Allah, ka za ka gwada mishi yadda zai yi yanzu?
To shi ko Allah zai biya ka, amma abin da nake so a gane, Allah mai iya biya wa wancan din ne, tunda Allah yana da taskoki. In har wancan din ya yarda da shi ne Allah, ya yi imani da Allah, kuma ya tuba ga Allah, kuma kai kace ba za ka yafe ba, to Allah sai ya iya ɗaukowa cikin taskarsa.
A Alhaji Sani, in ka ce ka bar ma Allah wani abu, kai wannan lokacin nan baka da magana ciki yau. In ka ce ka bar ma Allah abu, kai mutum baka da magana ciki yau. Shi ka ce ka bar mishi, shi ya yi abin da yake so. Kai baka da wani magana ciki wannan lokacin sam. In dai ka kai inda ka ce ka bar ma Allah, game close. In ya zo ya ce kaman ya yi kaza, to baka da na fada tun da ka ce ka bar mishi.
Ashe ƙwarai kuwa ka tura abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma kuma ka yafe shine yafi alheri.
Shi yafi alheri.
Kana son hakinka, in ka yafe din ma fa akwai lada. Kai, Allah da adalci yake. Wallahi ko yafewa kai akwai wani lada na musamman da Allah yake bayarwa.
Eh, gaskiya ne.
Mutane
Ni dai na yarda kamar Allah da in ka sa abu hannun shi ya yanke hukunci, ba abin da zaka zo ka faɗi. Ba abin da zaka zo ka faɗi.
Wallahi za ka ga gata, ka nuna Allah shine Allah. A kai ai ka zama ɗan gata ranar lahira.
Ka gani, ba abin da zaka faɗi.
In ka ga ka samu matsala a ranar lahira, to wallahi baka yarda Allah shine Allah ba.
Ba kana shine ba, ba abin da zaka zo ka faɗi ya yanke hukunci. Abin nan ana kiran shi, in ka zalunci wani sunan shi zalunci, amma in aka sa hannun Allah azza wa jal, duk abin da ya ga dama shi zai yi. In ya ce ya sa maganin shara, Alhaji Sani ya ka za zai sa ka aljanna ta tsakiyar nan yanzu ya kai ka sama saman nan, ba abin da wani zai yi faɗi. Shi ke da wannan iko. Shi ne kawai.
Su ma masu fitowa suna su ai an musu laifi, an zalunce su, ba su yafe ba, ba su yafe ba, su ma fa suna zaluntar wasu.
To ka Alhaji, Alhaji, aljannan ta tsakiyar nan da sama saman nan wanne kake so? Mun yi addu'a Allah ya baka.
A'a, ai duk ɗan adam aljanna babbar yake so.
Babba da Allah sa kaurin da Allah sa kaurin da insha Allah.
Ina sa rai da ita.
Insha Allah.
Zuciya ta ban yadda akwai wani mai iya biyan buƙatar ɗan adam ba sai Allah. To dan haka ko ina sa rai da babbar aljanna insha Allah.
Allah saka, Allah saka insha Allah. Mun gode ƙwarai.
A gaishe mun da Brother Ibrahim, na so in same shi, mun kwana biyu ba mu gaisa ba.
Eh, ya je sharuwa wuta wangan shi. Kaga ya saka kaya.
Na ji ka gasa shi sosai.
A ya taka kaya.
Na ji ka gasa shi sosai.
Ya taka. A zamanin sahabbai fa nake gawa. Na ce akwai ababen da ya faru da dun da wannan Allah ya ce ya yarda da su kuma ya ba su aljanna. Wannan lokacin nan wa'annan mutanen da kake gan kamar zalunce su nan, shaida Allah ya shawara da su, gashi aya ya zo ya ce ya ba su aljanna.
Ina kawai annabi ya faɗa musu.
Ka gani? A ce Allah shi yana yanke hukunci ne kan ko kai abin ko ka kira shi zalunci ko zalunci ne ko menene, shi ya yanke hukunci ba dai shi ya shawara da kowa ba, kamar yadda aka zo aka ga musu wani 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 yana aljanna. To yanzu cikin Madina in ana yawo shi wani ya ce kamar ya taba mini kaza, me yasa ka faɗi wannan? Gashi Allah ya yanke hukunci. To ashe nan ma hujja ne kamar Ubangiji yana iya yi wannan abin kuma ya yi, ya taba yi kuma ya yi. Ka gane ku? Shi yasa wannan maganan nan in ka zo kana ce kamar a kawo inda Allah, inda manzo Allah ce Allah ya yi, alhali gashi ya yi wurin manzo Allah ya ga ma sahabbai kaman an ba ku aljanna. To wannan sahabban da kana kan kaman ba su taba zaluntar junansu ko wani ba, ba taba yi ba.
Wallahi.
Amma duk da wani ya ba su aljanna, me za ka faɗi wurin nan?
Ƙwarai kuwa.
Sai sa sha'anin Allah ne na Allah ne. Mun gode maka Alhaji Sani. Allah saka maka da alkhairi.
Lafiya.
Masha Allah, dan wa kenan daga Makka Alhaji Sani. Wato hujjojin dai suna da yawa kuma na jijjiga mutane sosai. Na jijjiga mutane sosai waɗanda yake sun zo gaya. Ubangiji azza wa jal ba ka yi ya bai dace ma ba ka yi kana gan kaman kai dai Ubangiji ba zai yi wani abu ba shi ya ganka. Ba zai yafe ma wani da yake kana ga ya taba zaluntan ka ba shi ya ganka, shi ya yi shawara da kai. Wannan nan kuskure ne nake cewa kaman ba dole ba ne she Ubangiji ya zo ya ganka ya shawara da kai ba. Wannan nan mutane na ma kansu jakulkuli ne, ba dole ba ne. Wannan ma kaskantar da wato iko Ubangiji ne. Ba ce kaman ba zalunci ba, ba ce kaman ba taba zaluntan juna ba, ba shi ba ne. Amma in ya zo wurin Ubangiji yana da iko ya yafe abin na outright. Shi kaga ce a bai yi wannan, dole shi ya ganka. Kana kaskantar da sha'anin Ubangiji kenan. Kana kaskantar da ƙarfi da ikon Ubangiji. Wannan babban kuskure ne. Yasa waɗanda suke wannan maganganun nan suna gan kansu too high. Ka gan saboda irin wannan fahimta, wani ya yayi ma wani laifi, amma shi ka gan mai shi ya ce har ran da za a bisa shi, shi ba zai yafe ba. Amma abin kuma ya yi yafe kuma ya survive rayuwa. Amma shi na gan kaman abin da ya sa wasu suke wannan abin tunaninsu ne, in su ba su yafe mai shi ba Ubangiji bai yi. Tunaninsu kenan. Saboda irin wannan tunanin nan ya sa yafuwa bai da yawa tsakanin al'umma. Domin tunanin wasu kenan, in shi bai yafe ba ina gan kaman ba kan da za a yi Ubangiji ya yafe mai shi, shi kenan ya kulle mai shi kenan, a ɗaure mai shi wuta straight. Aka yake gani o, yana gan kaman wuta straight mai shi za shi kenan. Ba haka nan ba ne. Gashi nan Ubangiji ya yafe ma mutane da dama Bai shawarci wanda suka ci an zalunce su ba. Sai sa ina kake da kake gan kaman kai ka ce ba ka yafi ma dan wanka ba, shike na za shi jahannam. Waye ga muku wannan abin nan? Ya yi zalunci, amma Allah ya ga dama ya kama shi kuma ya mishi azaba kan shi, ya ga dama kuma ya yafi kuma ba da shawaranka ba. Kai da ka ce wai shi ya shawarce ka, kana da matsala. Kai da ka ce shi ya shawarce ka, wannan wato kalmar nan must kenan cikin turanci. Je ka define in ka ce ma wani he must, bi ma'ana kai kana da iko kan me shi kenan, ka sa me shi yayi abu dole. To Ubangiji kuma ba mishi haka na ba yin shi haka nan, shi abin da ya ga dama shi zai yi. Kuma muna fata Allah ya jikan President Muhammadu Buhari, ya mishi rahma, ya yafe mishi kurakuran shi. Ka taba ji wani ya bar duniya an ce wani mutum ya yafe mishi? Nan ma da kanshi hankalinku bai zo kan magana ba. Duk wanda ya rasu, da wanda ya ce bai yafe ma dan wanshin nan, da wanda ya yafe nan, dukkan suka rasu, wani aka me kaka ji ana fariwa? Allah ya yafe ma mai shi. Ka taba ji ana cewa kamar saboda an zalunce wani ana kanshi Mubarak, shi yasa Mubarak Allah ya sa kiyaman nan Mubarak ya yafe ma a'a, Allah shi ya yafe ake fadiwa, domin Allah nan yana goge wancan nan duka. Na yana goge yafon Allah nan yana goge komi da komai. Amma zalunci bai da kyau. Ubangiji ya yi kama ka da wannan kuma yi maka abin da ya ga dama. Shi sa to be safe, ka kai zalunci nan, domin ba kowa za ka je ka zalunce shi ka samu yafin Allah ba. Shi ne abin zai sa akwai wani fine line wurin nan da ya kamata mutum ka gane. Akwai suna na Fuad Omar. Until the next presentation, I hope dukan ku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.